Barka da warhaka, barka da wannan lokaci kuma salam. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu zo mu have episode na shirinmu mai suna Open Discussion. Tare da mu kuma akwai Malam Abba, yana join mu live from Beijing shi daga Qatar. Malam Abba, muna ce maka salamu alaikum.
Alaika salam wa rahmatullah, Brother Fuad. Ina maka barka da wannan lokaci kuma ina gaida masu sauraron mu duk inda suke a faɗin duniya.
Ina amsa
Da fatan kuma sun yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, Malam Abba, za mu zo mu have wani open discussion ne game da wato fina-finan Kannywood. Kannywood, ka san wani industry na talents da yawa na wurin na ma akwai waɗanda suke fada wai yin fim haramu ne, bai dace ba, ya kamata mu tattaba. Kafin dai mu je mu shimfida topic nan, na san dai ba ka tare da wannan fahimta ko dai ya?
A ba na kan wannan fahimtar, Brother Fuad. Mu abin da muka mai da fim sana'a ce. Kuma halak ce, kuma tana rufa mutane asiri.
Asiri.
So ni ban ga wani abu na batanci a ciki ba, su dai idan mutum ne ya shallake layi. Wanda dama a cikin kowace sana'a dan adam yana iya shallake layi. Wannan shine iyaka fahimta ta. Yes, ina tare da kai, Brother Fuad.
Wato Malam Abba, kamar yadda ka yi magana, film sana'a ne, profession ne, kuma wanda ke yin film kowa da abin da ya kai shi. Akwai wani actor da ake shi Adam Zango. Na ji wani interview da ya bayar inda ya ce wai ya shiga cikin film ne domin ya samu halalin shi. Bai shiga cikin film domin ya je samu suna ba. Bai shiga cikin film domin ya je wani abu, ya shiga ne ya yi zufa ya samu halalin shi. To kagan example kenan. To waɗanda suka ce wai film bai dace ba, abin da yasa suka ce haka nan, ana hada mata da maza cikin wato fina-finan nan, wai shine matsalansu. To kaga yanzu kuma wannan mutane mana ba na kasa in fahimce su, domin kace ana hada namiji da namace cikin film, wani role na nan zancen mace ne. To yanzu ka ce me yasa aka sa mace cikin filmin nan, wa kake expect ya play wannan role nan? Shin a bari namiji ya zo shirin maza, ya zo sai yana playing role mace, ko dai mace kamata ta play role na mace domin a fahimci wannan role da take play na? Malam Abba, go ahead, take it over, muna ji.
Na'am. Haka ne. To, salamu alaikum warahmatullah. Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, inda za a zo a kawo namiji a mai shigan mata a ce ya zo ya role ɗin da mace take playing, to daga nan kuma za a fara sabon challenging a wajen yan fim, za a ce ana koya mutane daudu. Ka fahimta ko? Dole, Brother Fuad, duk wata mu'amala da ka shina a duniya ana haɗuwa tsakanin mace da namiji, tun daga primary school, secondary school, university ko high institution. Idan an zo magana aiki ne a gwamnatance, nan ma ana mix tsakanin mace da namiji. Idan magana business ne, kasuwa, babu inda ba haɗuwa tsakanin mace da namiji. Brother Fuad, da haka ya zama haramci kenan. Saboda haka ni duk mutumin da yake cewa fim haramun ne, ni ba na tare da shi. Ba na tare da shi. Yes. Wannan shine Brother Fuad.
Kaga mutanen Kannywood, akwai mutanen kirki, akwai wanda yake they not too good. Ban ce mutanen banza. A'a, domin wanda kake gan shi kamar mutumin banzan nan, akwai gwargwado abin da kuma yake yi na alkhairi.
Haka ne.
Ka gane?
Dole, dole.
Kila kai ne baka sani ba, ke ne baki sani ba, amma da daman su suna yin gwargwado.
Dole.
Shi dai na wani alkhairin cikin wasu ya fi na wasu. Ka gane ko? Amma suna gwargwado.
Haka ne.
Yau in ka duba wasu saboda aikin film, at least an san inda suke.
Haka ne.
Bi mana in kana neman ta, ka san tana cikin jihar ga, ka san tana unguwan, ka san ba ta yi tafiya ta yi wani wuri ba, balantana ka je kana wani tunani agu-agu.
Haka ne.
Wannan ma ina gan kamar rufasiri ne yana keeping su close. Me ka gani, Malam Abba?
Sosai. Eh, Brother Fuad, haka ne. Shi fim babu abin da yake cikin sa banda ɗaukaka da alheri a cikin Brother Fuad. Domin sanadiyar fim mutane da dama sun samu rufin asiri, kuma gidajen sun samu rufin asiri. Wasu sun ɗaukaka wanda ta kai ta kawo yau wasu na da manyan kujeru a federal government da state government, duk sanadiyar fim.
You understand? To yanzu, Brother Fuad, wanda suke samun irin wannan opportunity, ya ka zo kallon mutum ka ce mai wannan sana'a haramun ce ma ya kalle ka? Ai ba zai kalle ka ba, domin kai baka taimake shi ba. Ka fahimta, Brother Fuad? Baka ba shi komai ba. For example, kamar Rahama Sadau, irin level take kai yanzu, kamar Ali Nuhu, irin level da ke kai yanzu, kamar irin su Abba El Mustafa, irin level da suke kai yanzu. Ka fahimta ko, Brother Fuad? To kaga duk sanadiyar wannan, sanadiyar fim suka samu wannan damar, Brother Fuad. To yanzu dan Allah ya cikin wannan al'umma ya ka zo ka kalle su ka ce musu fim haramun ne ma su kalle ka? Ni haramcin ma nake nema, ta ina ya zama haramun? Babu wani gudu babu mutumin kirki, babu wani gudu babu mutumin banza. Wannan shine, Brother Fuad.
Ka yi maganar Rahama Sadau, tana cikin mutanen da yake tana yawan, wasu suka ce wai tana jama mutanen fim bakin jini domin yanda take shiga da sauransu. Ina ce ka tuna wani kusan shekara ɗaya biyun da ya wuce, akwai wani wutan da ya tashi da aka ce wai shiganta gaskiya yana da tada hankali. To kagan shigansu nan wasu suka ce wai yana cikin abin.
Haka ne.
To nan kaga inda misali Rahama Sadau ta yi shiri, shigen da ta yi nan bai kamata ba, bai dace ba. Ina gan kaman ba shirin yan fim za ce ba, shi da ce shirin Raman Sadau da ta yi.
Ba shirin yan fim ba.
Haka ne?
Yes, saboda haka ne, ita wannan interest ɗinta ne. Kuma Brother Fuad, idan for example a ce Rahama Sadau tana wannan abin, sai a dawo baya kuma a kalli irin su Jamila Nagudu, irin su Hadiza Gabon, su kuma da suke dressing ɗin su, Brother Fuad. You understand? They dress well, za a gansu sun yi kwaba jikinsu, Brother Fuad. Ka kenan babu da ce a zo a kuɗin gora gaba ɗaya. Idan mutum ɗaya ya laifi, a zo a ce gaba ɗaya kowa da kowa haka yake. Kaga wannan ya zama kamar zalunci kenan. Wannan shine.
Domin ka duba kaman wato wanda ka kira cikin su ma mai rasuwa, Hajiya Saratu Gidado.
Na'am.
Kaga duk wanda yake ganta gari da ya santa personal, ya san shirin da take yi, tana shiri decent. Ka gani? Shi yasa in ka duba ire-ire wannan mutanen nan, shi su sa kana question wani ya ce maka yan film, in ya generalize dukansu, shi ka kama bin bai reason, bai shiga kaman listen. Ga wani kuma suna rubutu wato wasu comment. Mala ba wani sunan shi Alhassan ya ce wai mu ji tsoron Allah. To danwa kaga irin wannan dan wanga abin da ya dace ya yi ne. Sai ya kira. Wannan shiri open discussion ne. In ya kira ya zo ya faɗi me yasa ya ce a ji tsoron Allah.
Open discussion
So tsoron Allah dai dole mu ji tsoron Allah mu dukanmu. Amma shi
Dole duk musulmi tsoron Allah.
Ji tsoron Allah, mun fada wani abu ne da bai kamata ba ko ya shi ya zo ya kara mu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake, Brother Fuad. Idan har mun faɗo wani abu ba daidai ba, sai zo ya challenge din mu. Ai open discussion ne kamar yadda ka faɗa. You understand? Idan kuma akwai wani abu wanda yake ganin zai iya defending, sai zo ya defending. He's free. Bayan so ka kasa bai ta faman rubutu, wannan ba zai make sense ba.
Duba, Hajiya Saratu Gidado ta play wasu roles.
Wannan shine. Allah mata afuwa.
Amin yaro. Na zaman kishiya. Ka gane ko? Wannan roles da ta play na wurin na umarninmu da yawa suka koya wasu ababai ba bakin malami ba.
Sosai. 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 Sosai, brother. Sosai.
Tana ta play role ga ta nan, ga amarya, ga uwar gida da sauransu, yanda suke zama da wasu ababen da ke faruwa, a fito maka da shi black and white, a doki kuma karatu ciki. Wannan kuma in ka doki ka ba wani malami assignment, malam yi mini magana ya zaman yanda kishiyoyi da amarya suke zama da uwar gida da sauransu, malam shi da buɗe littafi maka bayani. Amma dai experience nan kila malami ma bai da mata, bai aure ba, me zai
Sosai, sosai, sosai kuwa, sosai kuwa, Brother Fuad, sosai kuwa.
Bai aure ba.
Na'am, ina jin ina haka yake.
A nan muka duba she mu komo back to the real issue. Wani abu na nan aka ce movie ba kaman wani abu ne da ke real life ba. Ana imitate wani abu da yake ya faru ko yana faruwa real life.
Haka yake.
Cikin movie. Kesa in ka ce movie ko film haramun ne, sai dai ka yi specific, ka ce an yi abu kaza, an yi abu kaza bai kamata ba. Amma ka generalize duka, wurin nan ne matsalan yake. To wasu kuma suna generalize.
wannan kuskure ne, Wannan kuskure ne. Haka yake, haka yake. Wanda misali, Brother Fuad, ko da Kano State za ga gwamnatin Kano tana ta faman ƙoƙari, ta mai da hankali akan cewa in ma akwai wasu kurakurai da ake a fim, to a tabbata an gyara shi.
Ka gane ko, Brother Fuad? Gwamnati tana iyaka bakin kokarinta, kuma su ma yan fim din suna iyaka bakin ƙoƙarin su. Yanzu akwai wani announcement da na ga shugaban tace fina-finan na Kano yayi, Abba El Mustafa, yake cewa role da ake play ne yana kamar na acting na yan daba ko kuma na dan daudu, wannan ya zama haramun a cikin tsarin fim. You understand, Brother Fuad? Kakin ita kanta gwamnati tana ƙoƙarin ta wajen guje abubuwan da ba su dace ba akan mu'amalar ta fim. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Duk abin da yake da kyau shi ake sawa, kuma duk abin da manto babu kyau ana guje shi. Amma batun mutum ya zo ya generalize ya ce gaba ɗaya fim haramun ne, to sai dai bai zo ba mu aya ko hadisi, ba ya koma ƙasa ba ya zo ya ce mana mu ji tsoron Allah. Wannan shi ne.
A wannan ba aya ba ne. Wannan ka ji tsoron Allah magana ne da yake yana kanka, yana kanmu, yana kan kowa.
Haka yake.
Amma a zaman wannan magana kawai bai nuna abin da ka faɗi. A ji tsoron Allah, eh, yana kan kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma in kana da specific, shi ka zo ka yi specific kamar kaza kaza kaza, matsala ne. Yau ni da kai yanzu nan, Malam Abba, aka gwada ga mutane suna nan cikin film, musulmai suna shan giya. Wani baka ni da kai ba shi wani ya gaya mu da bai dace ba, mun san bai dace ba.
Haka ne. Haka ne. To Rafat, kuma abin da zai burge ka, kana ji ko? Ko da an nuno misali a ce wasu suna shan giya a fim ɗin, insha Allah kafin zuwa ƙarshen fim ɗin sai ga an nuna cewa ƙarshen su bai kyau ba. Ka gane ko, Rafat? Saboda fim ɗin kullum kamar makaranta ce, ilimi yake nuna al'umma. Allah sa ka gane, Brother Ko da nuna al'umma suna shan giya, to sai kaga an tuno cewa yana faɗakarwa, yana kira cewa Allah ya hana shan giya, giya haramun ce.
Na gane, na gane.
You understand? So kaga kenan akan irin wannan kamar wani abu ne ake so a faɗakar da mutane, kuma saƙon yana zuwa inda ya kamata. Wannan shi ne.
Kuma Malam Abba, kowa na kallon fim. Wanda ya ce ma fim haramun ne, shi kuma yana kallon fim. Sai ka tambaye ni ta wani anya.
Na'am, ta wace hanya, Brother Fuad?
Wanda ya ce acting haramun ne, to ni na ce shi kuma da kanshi yana kallo.
Ha, shi kuma wannan kaga shi ma laifi ne kenan mai zaman kansa.
Eh mana, inda ya ce acting dai haramun ne, in ya faɗa haka, to shi ma yana kallo. Ga abin da ya sa na faɗa haka.
Shi ma yana kallo.
Yau Malam Abba, wani ne ya ce maka film haramun ne, acting haramun ne. Amma she zamana mai shin yana aikin gona. Yana aikin gona. Da ya tafi gona, she ga wasu manyan-manyan macizai suna bin shi. Ya soma yana ta gudu. Ya hawo, ya yi dabara da ya survive. She ya gudo, ya dawo gida. Da ya zo gida wurin matan shi da iyalin shi, zai zama jarumi kenan. Zai zo ya act, ya nuna yadda ya survive.
Haka ne. Haka ne.
Don su ba su wuri.
Zai zo ba ta labari.
Zai ba da labari.
Maybe ma sai ya dan kara ma.
Cikin ba da labari ma ya ce ya sage ni ta nan, ya taba ni na tuma haka, na ji hannuna, na yi kaza, na yi haka, ya ta gwagwa.
Haka ne, wannan ya kai mai duka ma.
Exactly. Na doki kin ga abin da na rikan ga hannunan ga haka na doki, na kwala bundin shi, na yi haka. To wannan abin da kake yin ga duka acting ne fa su.
Acting ne.
A matsayin matanka da iyalinka suna kallon ka jarumi.
Haka ne.
Domin ba su Ka zo kana act.
Haka ne. Ba sa nan. Haka ne.
Film kenan. The only difference ne ba sa maka kan TV kana kallo ba, amma acting kenan. Domin a baka sako ka fahimci abin da ya faru a gona, amma kai ba ka wuri. Bayan an yi maka maganan duka, kai kuma da ka shige gari ka ga abokinka, ai sauran ka da maciji zai cije babanka, ya bi shi, ya sage shi, ya yi haka, ya yi haka, sai kai kuma kana repeat. Kai kuma kana repeat.
Haka yake, kaga dai haka ne, kaga still an karin acting da yake nan a wajen.
Acting, kama ka zama jarumi ko kai zama jaruma.
Sosai, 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 sosai.
Haka kuma in mace ne, the same thing, ta shiga gari, in ta je ta ga wata abuyanta, wani abu ya shiga tsakanin su, in ta tana ba da labari, sai ta ce ana ganta ta yi mini wani kallo, ta haka da idanunta, ni kuma na yi kamar ban ganta ba, na cire idanuna da na bi nan na yi mata kaza, ta baka ta maimaita abin da ya faru duka. Tana acting ne. Amma yanzu me zai sa ya zama haramu shine in ka ce ka yi wani abun da yake bai kamata ba, sha ce wannan ɓangare nan baka yi shi daidai ba. Go ahead, Malam Abba.
Haka ne. Haka ne. Wato Brother Fuad, ni fa har yanzu ban taɓa jin wani malami da ya kan mambari Ya zo ya ce ya haramta fim gaba ɗayansa ba. Har yanzu sai dai kawai ji malamai suna cewa wasu abubuwan da ake bai kamata ba ko bai tsari ba, ya saba addini ko ya saba al'ada.
Garika Malam Abba, ga wani kira nan za mu doko shi. Malam Abba kuma ya ji abin da karkare maganan shi, sannan mu ji maganan mai kiran nan. Mai kira, a hold on one second. Ya so mu ji magananka. Wato don wani ya ce wai ba sa tare da yan fim. Ai ba an zo an ce mutum ka yi tare da yan fim ba ne, ba abin da muke faɗuwa kenan ba. Malam Abba, ci gaba da magana. Ya so mu doko wani.
Na'am, Brother Fuad, ina.
Na'am, muna jin ka.
Okay, daga ba komai, daga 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 daga.
Karkare maganan ka nan sannan mu doko. Bismillah.
Ai na riga na karkare, na riga na karkare, Brother Fuad, an sa call.
To, Malam Abba wai ya karkare, yana jira wa zai zo ya yi wani magana yanzu na mu ji a contribution. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? A kashe abin bayan da ya haƙuri, akwai wani abu da ake buga bayan, a kashe don Allah. In Kur'ani ma na an ce ba yin haka nawo.
Lallai idan ana magana ba.
A dan wa ko Kur'ani ka kunna bayan ka kashe. Domin wurin ana magana ba kunna Kur'ani haka na. Salamu alaikum.
Da fata ana ji na.
Yanzu muna jin ka, ya sunan ka, daga na ke kira?
Suleiman ne daga Egypt.
Malam Suleiman.
Dan uwa, sanda zuwa.
Malam Suleiman. Ya kake?
Dariya.
Ya salam. Ina maka fata alkhairi.
Barka.
Barka da sallah.
Ni ma ina maka fata alheri, ina godiya.
Masha Allah, muna jin ka. Malam Abba na gaishe ka.
Ina muku barka da sallah.
Barka ka dai.
Barka da sallah, da Suleiman, ya mutanen Egypt suke?
Wallahi alhamdulillah, da godiyar Allah.
Masha Allah. Na'am, go ahead.
Wai me yasa ne ni da Malam Abba ba ma zo ra'ayi ɗaya?
Eh, ba mu taɓa zuwa ba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Haka yake.
An saba wani lokaci.
Haka yake.
Me yasa ne haka? Kai ka san haka ko baka sani ba?
Ba mu sani ba, shi kai muna bayani.
Kakka damu, idan ka zo ka challenge din mu ne ka faɗi abin da muka faɗa ne ke ganin ba mu.
Ni ma ban sani ba ne, shi yasa nake tambaya. Wataƙila shi Malam Abba ya sani.
Shi ba bai sani ba, ai ya dai san Ya saba ma juna wani lokaci.
Ni ma ban shirya ba. Yes, haka rayuwa take da kowane da kuma akan iya sabawa. Haka yake.
Eh, shine rayuwa, haka Wani lokaci a saba, wani lokaci a fahimci juna.
yake. Haka yake. Hakan kuma bayan cewa wai an yi faɗa ba ne ko gaba ko wani abu.
A a a.
Yes.
Tura sani zuwa ga Allah yanzu.
Muna jin ka.
Yanzu Malam Abba, ina da wani tambaya.
Na'am. Okay, ci gaba.
Misali, kamar yadda kake magana, kamar fim ɗin nan, yanzu kai ka ɗauka shi ne a sana'a ko ka ɗauka shi ne a matsayin fadakarwa?
Oh, su yan fim ya jira su a wajen su sana'a ce, kuma of course sana'a suke domin tana rufa musu asiri. Suna ci, suna yin sutura, you understand, suna auratayya, suna yin duk abin da ya kamata. So za kaga abin su sana'a ne a wajen su. Saboda ba su sana'an da ya fi wannan fim din.
Su sana'a ne a wajen su ko?
Yes.
To, su da kansu suna fada cewa sana'a ne, amma me yasa mu za mu cewa fadakarwa ne? Masu aiki sun ce sana'a ne, amma mu ma muna lakkana musu cewa fadakarwa ne. Me yasa haka ne?
Abin duka ne. Biyun duka ne.
Duk guda biyun ne suke tafiya a jira.
Mr. Fuad, ka zo gaya.
Oh, bro, ah, no, abinda
Ah, ba mun baka da yayi. Ba mu ai mu ne ba zuwa nan gaya. Kibla FM ba zuwa gaya.
Shi da ai.
Ba shigowa gaya, ba kira gaya.
Shi da ai.
In ka zo gaya ka taka kaya.
Allah sa ya sa takalmin ƙarfe ma da ya shigo tukunna.
Allah sa. Dan wa bari in ba yi maka wani magana, abin da muke son ka fahimce ni. Kaga su yana nan da kamar yanzu kai kana aiki, aikinka ne ka dibi ruwa ka zo ka aje baki anya a dibi kuma a kyautata ma mutane. Ka gane ko? Amma kai ne wanda yake aikinka ne ka je ka dibo ruwan ka kawo. Ka gan da ka dibo ruwan kai ana biyan ka albashi. Ka gane ko? Amma ruwan nan kuma na she yayi alhairi, amma kai ba niyan alhairi kai da shi ba wo. Ko ba niyan alhairi ba ne.
Haka yake.
An biya ka.
Amma abin da ka zo ka yin nan ya zama alkhairi ma waɗanda za su ci amfanin abin. Shi yasa ko da sana'a ne film, an biya su kuɗi ne su play, su act, end result nan shi zai zama alkhairi ko ba zai zama alkhairi ba. Ka fahimce ni?
To ni fa na fahimce ka nan, amma dai abunda in dai mai shi ya ɗauki abun shi sana'a, to mu ma mu bar musu sana'a ne.
A bin duka ne,
ma abun da nake da shi shine, ina zuwa, mu je na gaba.
Na'am.
Muna jin ka.
Na gaba abun da nake da shi shine. Kana ji na?
Muna ji, muna ji nan wa.
Muna jin ka.
Aha. Ni a ra'ayina abun da kuke ɗauka fadakarwa din.
Aha, menene?
Muna jin ka.
Muna jin ka, rikice.
Muna jin ka, ci gaba da magana.
Kibla FM kenan. Ka kira ka rikice. Muna jin ka.
Na'am, muna jin ka, Malam Suleiman.
Cewa ba ne. Ni abun da kuke ɗauka fadakarwa din, ni ma na ɗauke su ne ba lalata tarbiyya.
A'a, kamar a'a, yanzu Yayi zama lalata tarbiyya, ba mu misali kamar
ba misali. Yawwa, ba mu misali.
Yanzu na ci maganar da kuka yi, kuna cewa akwai wani act waɗanda kamar yadda ake zama da mata, watakila kana maganar cewa malami ma baya da mata balle ya san yadda ake zama mata da kishiya ko makamancin haka.
Da yawa malaman ba su yaure ba.
Haka ne.
Gaskiya ne, wani abu na nan wanda ya wure shi zai yi maka bayani.
Kai ka ɗauke shi fadakarwa.
Haka ne.
Ko?
Yakan zama ba duka ba, ba duka ba, ba duka ba. Ya depend wani labari ne, ba duka ba ba.
A'a, wannan da ka fada shi na kawo maka.
Okay, eh, na'am.
To ni ma na ɗauka wannan da ka ɗauka din, ni ma na ɗauke shi lalata tarbiyya ne.
Kai Me yasa?
Tambaye ni. Domin yadda ake zama da kishiya din, ka san a nan haka ake koya wa mutane yadda kishiya zai yi wa kishiya asiri, yadda miji zai cuta matarsa, yadda mata zai iya ya kasa mijinta ba tare da kowa ya sani ba.
Shi yasa ina kawo ka kafin zuwan Mala ba ka tambaya.
Tambaya mai amsa.
Kafin zuwa Kannywood ana yi ma juna asiri ko ba yi?
Sosai ana yi abubuwa suka ƙarfin asiri ma, Buda a tarihi ma.
Ashe Ashe da haka ne ba Kannywood ya koyar ba kenan. Tun da ka ce ana yi.
Yes, Tun kafin zuwan fim, Brother Fuad, kishiya ta kashe ɗan kishiya an yi yafi sau nawa, kishiya ta kashe kishiya, kishiya ta haukatar da kishiya, an yi ba adadi tun kafin a fara fim a Kano, you understand?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Malam.
Abba.
Yes, na'am, ina jin ka.
Abun bai saukaka ba. Kowa ya gane yadda ake cuta, wani yake cutar wani, ko miji
Brother Suleiman, bari ka ji.
Ko ya mai asiri. Abun bai saukaka Sai da
Kana ji na ko? A irin yadda tsari yake. To bari ka ji, duk abin da ka san Kannywood ta yi, idan aka nuna misali kamar kishiya ta ne wa abokiyar zamanta.
Abba.
Na'am, Brother
Ina son ka handle tattauna wannan har kusan minti 5 6 ina zo insha Allah.
To shikenan, kana ji na, dan uwa?
Na ina jin ka.
Suleiman. Yawwa, duk a lokacin da ga an zo an yi wani act na nuna cewa kishiya ta je taiwa kishiyar ta asiri ko ta haukace ko ta wani abu. To in sha Allah a cikin ƙarshen fim din zuwa ƙarshe sai kaga ita wannan kishiyar ta ga consequence abin da ta yi. Do you understand? So a ƙarshe za ga ita wannan wanda aka yi wa asiri ta haukace, za a nuna cewa ta samu lafiya, ita kuma waccan ta haukace ko ta shiga cikin wani bala'i na daban ko an kama ta an kai ta prison. You understand? So a nan faɗakarwar take.
A duk waɗannan ba dalili ba ne.
Ok, to me dalili?
Tun da an riga an koyar ya gama. Ko da daga baya wanda yake a cikin zuciyarsa yake so ya yi wani abun.
Okay, to amma
Ko da daga baya shi zai haukace, shi ba ruwan shi kawai yayi kawai. An koya mai ma yadda zai yi, kuma yadda zai yi ba wanda zai iya gane. A ɓoye.
Brother Suleiman, duk mutumin da ke kallon fim kowane iri ne. Kana ji na, fim kowane iri ne a duniya ake yin sa. Kai da ni za ga cewa ƙarshen azzalimi, ƙarshen boss ɗin bayan kyau. Wannan kawai shine faɗakarwar.
A'a, mu muna maganar namu ne, namu musulmai ne.
Eh, namun ma muke magana ai.
To,
Namun ma nake gaya maka.
Za mu iya kai na uku.
Eh, go ahead, ina tare da kai.
Abin da nake so in nuna maka shine, shin karya halal ne ko haram ne?
Haramun ne, ya ƙarya za ta halarta?
To, a cikin fim da abun da duk ake yi ɗin nan, shin ka ga wanda ake ce wannan gaskiya ne ko guda ɗaya? Ni dai ban gani ba.
Ban gane tambayar ka ba, back again.
Kamar wani abu wanda aka ce wannan gaskiya ne a cikin fim din da ake yi. Misali.
Ni da abin da na shina, duk abin da ka gana yin sa a fim, to ka yarda da ni yana faruwa a gaske, ko ma ya sha faruwa. Duk abin da gani ana yin sa a fim.
Tambaya ta ba shi ka amsa ba.
Eh, shi na amsa maka mana. Duk abin da ka gani ana yin sa a fim, to a gaske ma yana faruwa.
Cikin fim ni ban ga wani Da yake gaskiya ne. In ka, a'a, ba wannan ba. Kamar yanzu a ce ma Muktar kuma sunana Ismail. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne?
Oh, to yanzu wannan kenan misali ya haramta a tunaninka?
Halal ne?
No, dan uwa, anya kuwa, anya, anya.
Sai dai ka ce ko
In ka samu idan ka samu Boko Haram, anya ba za ka yi joining ba kuwa, Suleiman? Inda irin wannan understanding din kake. Yes now, a irin wanda irin wannan understanding din.
A'a, tsakanina da Boko Haram akwai nisa sosai.
Allah ya kiyaye, ba fata nake ba, amma irin wannan understanding din naka yana da wahala. Yana da wahala da kyau, ka fahimta ko? Babu yadda ka ce misali kamar sunan mutum.
Ka san musulunci, Malam Abba.
Na'am.
Ka san musulunci, Malam Abba. Idan akwai wasu abubuwa waɗanda za mu iya alakanta su zuwa ga musulunci. Amma wasu in dai sun zo musulunci ne, to kawai ba su da matsayi. Za a ture su ne kawai. Kamar yadda kana gani kai yanzu, a matsayinka na yanzu, ka san duk musulmin kirki baya so a sinte sa a cikin masana'antar fim din.
No, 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 me yasa ka faɗa haka? Ga malamai nan muna ganin su. Muna ganin malamai suna koyarwa kuma suna faɗakarwa.
A'a, idan aka ce musulmin kirki ba wai malami, ya za ka iya zama malami amma kai ba musulmin kirki ba ne.
Ok, wato Suleiman, na fahimci ka kenan kaf yan fim babu wani musulmin kirki kenan a ciki.
Haka ne fahimta ta.
To amma kana kan kuskure. Kana kan kuskure.
A'a, ba na kan kuskure. Da dalilai na don ina ga musulman kirki.
Wallahi kana kan kuskure.
Ina ganin musulman kirki ba sa yi, kun ba sa ma kalla. Kuma ni da kaina wallahi rabuwa ta da kallon fim wallahi ya daɗe.
To ni kam iyakacin dan uwa Suleiman, Dan uwa Suleiman, kana ji na ko? Da yawa yan fim da kashina na san sun san ni. Kuma ba su da wani attitude wanda za a ce suna yi wanda bai kamata ba. Mutanen kirki ne kamar da ke tunanin kai ma kanka mutumin kirki ne. Saboda haka tambayar yake so ma da Allah, ka taɓa zama da yan fim guda biyu ko uku? Kun yi mu'amala da su a rayuwance?
Ka ba da wani magana wanda nake so in kawo kaka hanya. Wallahi ko yaya ne mutum yake, ba zai taɓa yadda cewa, ba zai taɓa nuna maka cewa shi ba mutumin kirki ba. Kuma abun da yake yi ɗin nan, in ka zo za ka taɓa mai shi, wallahi za ku sha rana. Ba zai taɓa yarda ba. Kuma barawo ba taɓa kama shi ba yake shi ne sata.
Ba gane abin da nake tambayar ka ba.
Dan haka
Ka taɓa zama da yan fim, ɗaya ka ji, ka taɓa zama da wani a misali ɗan fim a matsayin aboki? Kun rayu kai da shi guda ɗaya?
Ni ban taɓa zama da ba.
Tambaya ce ai. To in baka taɓa zama ba, ya za ka yi mutum hukunci? Ka ga cewa musulmin kirki ne ko ba musulmin kirki ba ne ba. This is wrong, brother.
Abun da ke sana'ar ne muke cewa in dai mutum musulmin kirki ne, wallahi ba za ka gan shi a nan ba. Kuma kai ma ka lura, duk musulmin kirki da ka gani, wallahi ba za ka taɓa same shi ba a cikin wannan masana'antar ba.
Wallahi dan uwa ba zan lura ba, domin duk gaba ɗayansu na zauna da mafi yawancin su. To musamman wanda suke unguwanmu na zauna da su, na zauna da irin su Momo. Ina ga ma aini wanda ya san rayuwarsu, ya haƙuri, ya haƙuri, na zauna su for the past 25 years ko 30 years, na san su, sun san ni.
Idan na fahimce ka,
Mun zauna teburi ɗaya, mun ci abinci ba adadi. Kakin ya kamata na ce na san halayyarsu.
Idan na fahimce ka, kai kana kare abokannanka ne.
No, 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 magana gaskiya muke ai, duniya ke sauraron mu, Suleiman.
Mu tsaya nan.
Ita kuma gaskiya ko a kanka ne ta fito dole ka faɗa, babu yadda za ka yi.
To film dai mu ɗauke shi haka, film ba.
Dan uwa Suleiman, kana ji na?
Ina ji.
Ni a wajena ina kallon fim a matsayin sana'a ce kuma a matsayin faɗakarwa. A haka nake tafiya. Haka nake tafiya.
Amma masu yi sun ce ba faɗakarwa ba ce. Kuma
Ok, kamar wane ne fito ce ba faɗakarwa ba ne? Kamar wane ne fito ce ba faɗakarwa ba ne? Ga mu mutum da.
Wanda ta rasu jiya na Allah ya ji kanta. Ta
Amin, amin ya rabi. Ta ce me?
Ta fade ta. Eh? Ta Su ba sa yake ba faɗakarwa suke yi ba, su sana'a ne, business ne kawai.
Ce me? Ta ya za mu ga ai evidence muke so, ina za mu samu evidence? Kana da proof, za ka prove ne abin da ka faɗa?
Ka hau page din BBC, za ka ganta daga bakin mai ita da aka tambaye ta 2019, za ka ganta yanzu yanzu. Ka hau Mustapha.
To kaga ma misali idan ma ta faɗa haka, kaga ke, okay, excuse me, idan ma ta faɗa haka, ka kenan ra'ayinta ne na ita kadai, ba wai ta zo ta yi magana da yawun gaba ɗayan fim ba.
Ai ba ita kadai ta faɗa ba.
Okay, ga kargan mutum ɗaya.
Ba ita kadai ta faɗa, wannan na san haka, amma nata ne nake magana. Abun da yake yasa na tuna ta da ita sauran saurin ma yau na ganta akan pejin BBC. Da yawansu ni ba zan iya ƙirga su ma, dukkan suna faɗa cewa live business ne, ba faɗakarwa ba ce.
Eh, a dama dan business ne ai sa dama ga maka ce su sana'a ce a wajen su, amma fa dole ko sun ki ko sun so dole suna mu a wajen faɗakarwa ce dole an uwa.
Ina nake daga bakin mai ita, gaskiya ta fi daɗi a bakin mai ita.
Brother
Wanda ta fada wannan nan, wannan za mu ɗauke mata kawai.
Na'am, ina jin ka, ina tare da kai.
Zan bar ku huta kaɗan.
A kaɗan ya haƙuri ya Brother Fuad ya dawo.
A baya nan ko?
Eh, ka yi haƙuri minti ɗaya Brother Fuad ya dawo. Amma insha Allah za mu kawo Adam A. Zango gidan nan. Amin, za mu kawo Adam A. Zango, zai zo tukunna, zai zo zai yi bayani da kyau kuma za ka ji, za ka fahimta.
Abun da nake so, Malam Abba, abun da nake so ka gane, don inda na ka a rayinka ka yi kuskure shine masu abun ma suna cewa abun ba da kyau. Abun akwai kurakurai da Akwai matsaloli.
A'a, ba sai bai da kyau ba. A'a, to ai kaga ka kuma ƙara caɓa magana.
Amma
su abu sai abun bai da kyau ba. Maybe sun ce ba faɗakarwa suke ba, amma hakan bayan cewa wannan abun ba mai kyau ba ne ba. Ka fahimta?
Wannan harkar ma suke cewa wallahi ba harka mai kyau ba ne. Ni na san lokacin baya bai ma wuce kamar shekara ɗaya. Wasu da malamai sun fito sun yi magana cewa wannan aiki wala ba aikin kirki ba ne, sun tuba sun bari.
Yanzu akwai wani yanzu akwai wani jarumi Dan Allah ga mun mai dan fim guda ɗaya wanda ya fito ya ce wannan abin ba aikin kirki ba ne, ya tuba ya bari. Ga mun mutum ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
O ka ga mun, ga mun, ga mun.
Ka san ni yanzu ban san su ba. Ka san ni rabuwa ta da su, amma dai ko lokacin Malam Idris ya fito ya yi magana kan su din, akwai wanda ya fito yake shi ya yi tuba kuma ya yi maganar cewa aikin nan da suke yi wallahi ba halal ba ne.
To wannan wane ne? Ni dai ban taɓa gani ba. Ni ban taɓa gani ba gaskiya Allah.
To ka bincika, ni na san akwai.
To dan uwa Suleiman, yanzu ka ce in bincika, ina zan je na bincika? Ta yaya zan fara?
Ai a social media ni na gan shi, kuma mutane sun san shi.
Misali kamar BBC ne suka ɗora.
Ka san ni a lokacin nake kallon film, ka san film yadda ake yaudarar mutane. Wallahi yanzu 80% na mutanen da ke kallon fim wallahi ba su san cewa ba haramun ba ne.
Ok, ai ni ma abin da ke ɗauka kamar kai kaɗai ne kawai gano. Ina gani kamar kai kaɗai ne gane cewa haramun ne.
Fim?
Yes, dan ni ban ɗauke shi haramun ba.
A'a, kai baka ɗauke shi haramun ba. Sina nake kai abokannanka ne ai. Yadda ka fada.
Brother Fuad baya kusa har yanzu.
Kai abokannanka ne. Kun fim din ba yadda za mu yi mu saka su a musulunci. Domin idan muka kawo batun musulunci ma bai kamata ba mu kawo batun fim.
To ai su ma ba su taɓa fitowa, su ma, bari ka ji, su ma ba su taɓa fitowa sun zo sun ce aikin musulunci suke ba, ko kuma su ce musulunci suke wa aiki. Ba su taɓa fitowa sun zo sun faɗa haka ba.
A'a, ku ne kuke cewa suna koyar da musulunci. Na dai kenan.
Ba mu ce suna koyar da musulunci ba, tsaya ka ji. A'a, ca muka suna koyar da tarbiyya, abinda muka faɗa kenan. Amma ba mu ce wai suna koyar da musulunci ba.
Tarbiyya ko?
Yes, now.
Malam Abba, akwai wani ɓangaren da suke taimakawa wurin wato fahimtar da mutane wani abin da ya gano musulunci. Ba shakka.
Yes.
Domin dan wa ka tambaye ni ta wani hanya ne ko? Ko ba haka ba?
Ni ko?
Eh, kana mamaki ta wani hanya. Akwai, bari
ya zan tambaye ka kuma abun babu.
A'a, akwai mana, domin akwai wani lokacin da suke nuna, suke film su nuna kamar yana da kyau ka taimaka ma maraya. Wannan musulunci ba shi ya koyar kamar ka kyautata ma maraya ba?
Wannan kafin su zo annabi ya koyar da mu ai.
A'a, ai su kuma suna yin gwargwado ne, kai kuma ka ce wani abu na nan wasu ba su ji ba. Shi yasa in wasu kuma suka kalli wannan film.
Annabi ya koyar ba.
A'a, a'a, kai ka ce, kai ka ce ba abin da suke yi.
Ka san ya saba yadda annabi ya koyar.
zero ka ce A ba shakka, ai ba muna hadawa ba ne. Muna
dai kenan tarbiyyar nan da kake cewa yadda ake taimaka marayu ko yaya kake
Dan wa yanzu ba bari mu yi shiguntu, ba mu aya karara ko hadisi karara da ya ce film.
A bai da shi. Bai da shi, bai da shi, Brother Fuad, bai da shi.
A bari mana ba bare ba mu. Dan wa ba mu.
To, bismillah, Malam Suleiman.
Ya gudu.
Dole.
Ya gudu.
Dole, dole.
Kaga ya gudu.
Shi yasa ai baka da tambaye ce anya ko Suleiman, anya ba zai joinin Boko Haram ba irin wannan ra'ayin da ya ɗauko Brother Fuad.
Ya gudu, ya gudu. Abun da nace ya ba da aya ko hadisi. Kaga yanzu ga in ka ba da aya ko hadisi tsakani da Allah, in ka kawo in ya shiga, mal ba mu muna karɓa. Mun karɓi.
Sosai, sosai.
Amma in dai zai zo ya kawo mana ra'ayin shi ne, ba dole ba ne.
Ba dole ba ne mu karɓa. Wannan gaya ya shigo kenan.
Kaga yanzu ga ya gudu. Jama'a kun ci shaida ko ya gudu. Kawo aya ko hadisi. Mana ba in ka ce akwai wasu fina-finai na nan haramu ne. Wasu mun ce maka gaskiya ne. Ko?
Haka ne. Haka ne.
Amma ka ce duka kakaf haramun ne. Ba gaskiya kai ga
kuskure ne, Brother Fuad. Shi yasa ai kamar yadda na faɗa a baya, ni ban taɓa jin wani malami da yawa kan mumbari ya zo yake cewa fim haramun ba ne, Brother Fuad. Ban taɓa jin sa ba.
No, in wani ma ya faɗi ma, in wani ya faɗi, mu ba mu ja shi ne da hujja.
Sai da hujja. Sai da hujja. Amma ba babu da mu karɓi molanka.
Ka zo ka ce wai Duka haramun ne.
ba aya ba hadisi.
A ina hujjanka na aya na hadisi? In baka da shi, ka zo gaya. Kibla FM ba zuwa gaya.
Haka yake. Haka yake.
Maybe wani malami na sauraron mu yanzu nan yana da aya ko hadisi, to she ya kira ya kawo. She mu karu. She mu karu. Domin yanzu ga muka duba daga Kannywood nan, wato akwai wasu fina-finai, akwai wani filmin da aka yi, ana kiran filmin nan wato Adam Zango da ya sunan bawin Allah nan, wata Nafisa menene? Nafisa ko?
Eh, Nafisa Abdullahi.
Su suka play wannan, ana kiran shi Sultan. Sultan. Sunan movie kenan. Wannan movie nan, ka je ka kalle, in ka kalle, ka duba wani positive roles da aka buga. In aka ce ka nuna abin da za ka ce haramu ne cikin, ka struggle. Ka struggle.
You see?
Amma ka je ka kawo wani movie daban ka yi magana, amma kan wangan ga misali, duk wanda ka je ka kalli wannan movie, ka gan irin message da aka send across. Wannan movie nan, Wato shi Adam Zango
Yes, of course. Na'am.
Yana shi dan sarki ne. Ka gani?
Na'am.
Yana neman matan aure. To she akwai wani tsohon mutum kuma a kauye. Shi wannan tsohon kuma ya tarbiyyatar da diyan shi.
Na'am.
Bai son duniyanci. Domin na gan kamar duniyanci ya sa ta kaucewa. Ka gane?
Na gane.
Shi yasa yana ba ta karatu da sauransu. To wani rana ɗaya, sai ga sarki, dan sarkin Adam Zango da motocin shi sun zo za su wuce.
Da za su wuce, she motan ya banke ita diyan talakan, malaman.
Na'am. Na'am.
Da ya banke ta, shi aka kai ta gidan jinya, hospital. Da aka ta gidan jinya, sai shi Adam Zangon kuma cikin wannan movie nan ya fito gidan da yake kuma shi ma samu tarbiyya a madan sarki ne.
Na'am.
Sai ya kai mata ziyara a hospital, ya duba lafiyanta. Sai ta yi mamaki kamar shi mai martaba ya biyo ta wurin ya zo duba lafiyanta. Ta wurin nan ne ya nuna mata kamar da shi da ita duka ɗaya ne, dukansu mutane ne, Ubangiji ya halice su kuma ya daraja dukansu, kowane da kima.
Haka ne.
Ya mata bayani.
Haka ne.
To a taƙaice ya zo kullum yana duban lafiyanta har ta zo ta samu lafiya, ta koma kauye. Ta da ta koma kauyen, she soyayyanta ya shiga zuciyan diyan sarki.
Na'am.
Ya zo gida bai da kwanci hankali. To sai ya je ya tuntube matan, ya ce mata yana son ta da aure. Sai ta reject, ta ce ta bata so. Sai ya mamaki domin sun yi hababa da juna. Ya mamaki kamar kai da ta reject shi. Mahaifinta kuma ya je gan shi, mahaifin ya ce shi ma bai so a wurin nan, ya reject. Menene dalili? Ya ce wai Adam Zango dan mai kuɗi ne, ka gani?
Na'am.
Wai Adam Zango nan dan mai kuɗi ne kuma dan sarki ne, ya san duniya, idon shi ya buɗe. Amma shi kuma mai kuɗin nan ya tarbiyyatar da diyan shi, bai son ta mai da romon duniya abin da ke gabanta. Sai ta yana gudu in ta aure Adam Zango, kuɗin da yake da shi da arzikin nan ya zo ya canja mishi diya. To wannan lokacin nan ne shi Adam Zango ya gan kaman shi bai so mulkin nan da yake da shi nan, kamar yana so ya bata ma shi marayuwa. Domin gashi nan ya ga mace mai kyau ta kishi domin washi da sarki ne.
Ta kishi.
To she Adam Zango Ya komo wurin baban shi, sarkin da ya sauke ba shi kujeran, ya gama baban shi, shi wannan kujeran sarautan bai so.
wani kenan.
Shi sa a sauke shi, a loki kujeran a ba kanin shi Ali. Aka ba kanin shi Ali, shi ya ci gaba da mulki, amma shi Adam bai so. Ta wannan lokaci kanin Alin kuma ya ce kai ka cancance, baban kuma ya ce Adam kai ka cancance. Shi kuma ya ce ya sauke bai so, domin inda wannan abin zai hana shi wacce yariya na ya sauka bai so. To haka nan ne
soyayya ta rufe masa ido kenan.
Sosai. Ainihin wannan soyayya malam ba kai ma ka taba yi, na samu labari. Ka taba yi.
A ta mutu girman haka ba. Ai ba za su ga daga sarki ba da Fuad saboda soyayya.
To ka gani. To da ya sauka kan mulkin nan, sai ya sake tafiya, ya tafi kauyen nan, kauyen matan nan. Shi koma wurin nan, ya koma wurin nan shi ba kowa ba ne. Ya sauka. Duk da wannan sai suka ce ba bashi matan. Ya ce a an ce wani mai kuɗi ne, ni mai martaba ne, na sauka kuma an hana ni mata. Sai komo, to baban shi ya zo kwankwasa kofan shi gida, ya korma baban shi abin da ke ci mishi rai. Baban ya ce ya ji. To an yi dai dabara dai aka manta da yariyan nan. Shi aka yi shi kaman ya ci gaba ya nemi wata daban su yi aure su ci gaba da sauran rayuwa. Ka gani?
Shi kuma nan zai ce yaki.
A'a, bai ce yaki ba, domin me ai mishi tarbiyya mai fin iyayen shi ne.
Lalle.
Bai fari ba.
Na fahimta.
Ya yarda da abin da za yi. Baban shi ya ce Allah mishi albarka. A nan baban ya fita cikin dare da wakilan shi mai martaban baban shi mu ya fita cikin dare ya je kauyen nan, kauyen matan nan. Ya je gan babanta. Babanta da ya ga mai martaba ya tashi ya ce mai martaba mai kawo ka nan? Ya ce ya zo ba shi haƙuri a ba diyansu nan talakan, a ba dan shi aure. Ya ba su haƙuri, ya yi dabara aka yadda.
Shi aka kawo ma shi Adam nan matan nan by surprise. Ka gane?
Wow.
Aka kawo, suka yi aure, da suka yi auren nan, sannan brother shi nan Ali ya komo ya sauka kan kujerar, ya ce ga kujeranka. Ka gani?
Wow. Na gane.
Wannan Haƙuri.
Ka ga wato muhimmancin haƙuri kenan.
Kuma wannan labarin da na bakan ga ya nuna kamar me yasa aka yi auren, domin wa'yan ganga duk da mulkin su sun nuna ma talakawan kamar suna da kima, sun ba su daraja, respect.
Haka yake. Haka yake. Sun ba su daraja, yes.
nuna musu kamar mu da ku duka abu ɗaya ne. Shi yasa gidan suka kasa suka zauna.
Ɗaya ne, wannan gaskiya ne.
To wannan duka musulunci ya ce ka treat talaka equally, da kai da shi equal ne. To kaga wannan movie ga ya ba mu wannan education. Ta kaka wannan bawan Allah ya ce wai ba koya anything out of it? Malam Abba.
Ah, no, shi ya ma ce haramun ne gaba ɗaya. Dan uwa Suleiman.
Malam Abba, abin da na koro labarin da na koro ga haramun ne.
Na'am, Brother Fuad. Na'am. To, kaga yanzu duk wanda ka tambaya ka ce menene kama da haramci a cikin wannan labarin? Babu, Brother Fuad. Babu wani abun da kama da haramci a cikin wannan abu.
Sai sa aka kuma inda na faɗi wani abu da ya zama haramun ne, na ce oh, da ya je Ya zauna gefe, shi ya buɗe giya, shi yana sha.
Haramun a ciki.
Ka ce ai haramun ne.
Aha, saboda ya ɗau zafi.
Ka gani?
Eh, to wannan gaskiya ne.
Ba faɗi ba.
Wannan gaskiya ne, Brother Fuad. Ka san mu muna da wata matsala fa. Wani abun fa babu dalili a cikin littafi ko aya ko hadisi. Kawai sun mutum ya ga mace ai haramun ne. Sai ka rasa ina abin ya haramta.
Malamin nan da ya gudu Da ya gudu ne ya kamata mu tunda ya gudu mu mun bi shi. Mu mun kira shi.
Ok, mu nemo shi kenan, Brother Fuad.
Eh, za mu nemo shi kafin mu sallama. Salamu alaikum.
To, shi kenan.
Malam Suleiman, ba inda zaka. Ko cikin teku ka shiga, mun bi ka mu kamo ka.
Ma nemo ka. Dole.
Dama na so in tafi kafin ka dawo, kuma da ka dawo ina gani ya yanke ne ko kai ka yanke ni, ban sani ba.
To, a baka gudu kenan ba?
Eh. A'a, Suleiman ci kawo aya ko hadisi fa, shikenan ka tafi.
To ba mu aya ko hadisi.
Ni in gudu.
Ba mu aya ko hadisi kaman femu haramun ne.
Eh?
Aya ko hadisi.
To ina ni ma kewaye kewaye na malaman da ba su dalili ɗin nan.
To ni na ce ba mu aya ko hadisi. Tsakani da Allah ina so mu gane ne o. Yau wani malami ya zo kawo ayoyi da hadisai, in ya nuna kaman haramun ne mun yadda kai makawo.
Ina nake. Ina nake.
Aha.
Ni dai a karan kaina ko?
Eh, a ba karan kanka ba ne yi, a batun musulunci ne.
Brother Fuad, bari mu ji karan kansa din.
To.
A karan kanka muna jin ka.
Shi na nake magana. A karan kaina ba na da aya kuma ba na da hadisi.
Oh.
Amma dai ina da ayoyi da suka haramta karya. Ina da hadisai da suka haramta karya. Kuma bari
Ya zo gaya, gaya, gaya.
Ina zuwa.
Ka zo gaya.
Ina zuwa.
Ka zo gaya.
Ba wai batun gaya ba ne. Yanzu ka ba da wani labari da wani film ya bayar ko?
Na'am.
Ina ga yadda ka ba da labarin da dukkansu ba wakiya ba ne, abun da yake faru kai abu ne da ke karya ne, kwatance suka yi.
A'a, a'a, wannan Ya sha faruwa. Ya sha faruwa.
A'a, ina zuwa.
Kuma cikin wannan
Inda ya sa faruwa nasu ɗin nan, ina zuwa. Nasu ɗin nan da suka yi ɗin nan. Waki'a ne kai sai yake faruwa ko suna kwaikwayo, suna ƙage ne?
In za a yi film, akwai wani ɓangaren da suke Ina kawo ka.
Ina zuwa. Mustapha, na tambaye ka.
Eh, zan baka amsa.
Ka bani amsa tukuna.
Zan baka amsa.
A'a.
Zan baka amsa.
Ka tsaya.
In za a yi film, kana ji, in za a yi film, Malam Abba da masu sauraro,
A'a.
Na'am, Brother Fuad.
akwai kasa inda ake rubutawa "based on true story". Ka gane ko?
Yes.
Wannan ga ya faru.
Ya taɓa faruwa wani lokaci.
Baka san wannan madanwa? Ya taɓa faruwa.
You see?
Ina zuwa, waɗanda suke yi abun nan din, tarihin nan da ka bayar ɗin nan, wanda suke yi ɗin nan, shin kansu ya faru ko sun kage ne?
A'a, abin da kake ce ka in ka ce kage ne, kaman ka wallafa wani abin da yake bai taba faruwa ba. Wannan ka tambaye ya faru.
Kage Rafa, idan an ce abu kage ma, abin da ya zama shari kenan, shi ne ke zama kage.
Ya zama shari da bai faru ba. Wannan na ce maka ya faru.
Mr. Fuadu.
Na'am, dan wa.
Ina zuwa, Mr. Fuadu.
Na'am.
Bari in baka labari.
Okay.
Yanzu ina ga batun da kake yi ɗin nan, kana magana ne batun Adam A. Zango ko?
Na yi misali da shi ne.
Da shi ko?
Na yi misali da shi, na'am.
To, ko da shi ka yi misali, bari in baka labari yadda ni na jefar da fim Na jefar da shi. Ni ba na kusante ki shine duk abun da suka yi ɗin nan, idan ka lura duk mutanen da ke gurin, wanda aka ce mai Sufiyanu ba Sufiyanu sunansu ba, nan ƙarya ne. Wanda aka ce shedin bai ce ba, wannan ƙarya ne. Wanda yake ki bai ki ba, wannan ƙarya ne. Kamar duk ƙarya ne kawai.
To yanzu
To wannan kamar kwatance ba ake yanzu kwatance.
Bismillah malaba, muna ji.
Na mace Fuad, wannan shi fim da ya gani kamar kwatance ne. Yanzu kwatance ya haramta kenan.
Malam Abba da kansa ma ya gama haramta min fim. Domin na tambaye shi Ko haram.
A'a, ni ba haramta maka ba. A'a, ba irin wannan ƙarya bace ba. Ba irin wannan ƙarya bace ba. Da Allah bar ma tambaye ƙarshe da Suleiman. Da Allah, kana kallon fim ko baka kallon fim? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina zuwa, ina zuwa. A'a, bar ina zuwa. Irin wannan ƙarya ya halatta ko bai halatta ba?
Ba magana ka ce ya halatta ko bai halatta ba ne ba. Ai bas ba wani abu ake wanda ya saba shari'a ba. Kuma duk fim din duniya da ya gani ai kamar kwatance ne. Kamar misali ne ake wani abu da ya taɓa faruwa. You understand? Ko kuma zai iya faruwa. Saboda ka ba wani malami zai ce wannan ya haramta shi gaba ɗaya.
Malam Abba, ina zuwa.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ba ƙarya ba ne da ya saba shari'a. Karyar da bai saba shari'a ba ya halatta. Ya halatta kenan.
Ina jin ka. A'a, to ai ba ƙarya ba ne wanda ya saba. Ka san akwai ƙaryar da akwai halittaccen ƙarya ma fa. Akwai halittaccen ƙarya. Kamar mutum biyu suna gaba, ka zo kai ƙarya akan wannan, kai ƙarya akan wannan, domin su shirya, kaga wannan ta halatta. Da Allah Suleiman, bari ma tambaye ƙarshe, kana jina? Kana kallon fim ko baka kallon fim?
Ka amsa min tukuna.
Ya haƙuri, so da ke sallame ka ne ka tafi, dan uwa. A'a, kana kallo ko ba kallo? Eh ne ko a'a?
Shi na nake maka, ni na taba kallon fim. Kuma lokacin da mu muke kallon fim din, wallahi ba mu zata ba film haramun ba ne. Mu muna gani ma kamar abu ne ƙwarai ne, ko masallaci za mu yi da shi muna kalla ma.
Brother Ford.
Danwa gaya gaya ya dai Malam Suleiman kaman gaya.
Dan uwa Suleiman bai shirya bai taho.
Amsa ba. Kenan abun da nake so in gane, Malam
Wace amsa kake so na baka? Na'am.
To yanzu kai
Irin karyar da ake yi a cikin fim ɗin nan.
Abin da
Shin ya halatta
Na gama ai abu ɗaya na gama, kwatance suke, kamar kwatance ne, kamar misali suke yi ai. Wani abu da yake faruwa. Ka gane ko? Ai ba abu ne wanda yake faruwa ba, live ake gani.
Eh,
kamar kwatance ne, an yi kaza, an yi kaza. A to waye sai ya haramta kwatance kuma?
A kwatance
ba wanda sai haramta kwatance.
Ya halatta?
Ba zai haramta ba.
Tambaya.
Sosai ya halatta ka yi mana. Ya halatta.
A to za mu sayar da tattauna nan, mun fita daga musulunci mun koma wa al'ada.
A'a, ka ga danwa Malam Suleiman, kai ka ce ba ka zo da aya ba, ka zo da hadisi ba, amma ka ce haramun.
Bai kamata ma mai nisa da shi ba.
Karairayin da ake yi a cikin film aka ce ya halatta. Ya ta
To ai na gaya ma ba wai gaskiya ba ne ba, kwatance ne ake, kamar misali ne, nuni ne ake, idan an yi kaza ga abin da zai faru, idan mutum yana laifi ga abin da zai faru.
Ake ni danka ne kuma ka girme ni ma.
To bari baka wani misali nan, danwa Malam Suleiman, bari baka wani misali nan.
Eh, ina jin ka.
Ban son ka mini kame kame. Ka gane?
A'a, ba kame kame nake yi ba.
To bari maka, zan maka misali, zan maka wani. Ka yadda kaman haka je aikin haji ana jefan shetan? Ka yarda shetan ana jefan shi?
Eh.
Ka yarda ana yi ko daga haji?
Eh, ana yi.
In ka je wurin nan, gaskiya kuwa shetan na sai wurin ake jefan shi ne?
A'a.
A ina kawo ka.
Ne ya sani.
Ina kawo ka. A'a,
a'a, da yake shaidan na wurin.
Ina kawo ka. Ka yadda kai inda ake jefan dusin nan, duwatsun aka ce ana jefan shaidan, kai kana gan kamar shaidan yana sai wurin nan shine dusin nan?
Ni wallahi a akida ta, wanda ya fada min cewa a gefi shaidan a wurin.
A'a.
Akida ta wallahi shaitan nake gefawa.
A'a, to.
Dan wasu ne amsa nan ɗaya ce fa, eh ko a'a. Amsa ɗaya ce fa, eh ko a'a.
Ba wani malami duk duniya da zai ce maka kamar wannan dusin nan shaidan ne. Duk duniya babu.
A ba dutse ake cewa shi ne shaitan mana.
To inda ba shi ne shaidan ba ya a'a, inda ba dusin ne shaidan ba, in ba dusin ba ne, in ba Aha, yasa misali ne ake yi kenan, ba shaidan ba ne.
a'a. Wurin ne kawai. A'a.
To kenan yanzu
Kagan abin da kake yin nan, wannan kuma nan aka ina kawo ka wannan abin da kake yi nan, Malam Abba, kagan wannan kiran ga.
Na'am, Brother Fuad.
Kana ji?
Na'am.
Na kamo shi kuma ya kamu. Abin da ke cikin ne.
Ya kamu.
In ka je aikin haji, kana jefan shedan, kana ga dutse kake jefawa, ka doki dutse ka kanana kana jefa wani babban dutse kuma wai kana jefan shedan.
Haka ne.
She nake ta man kai dusin nan kana shedan nan kenan, la, ba shi ba ne. Kana wani abu ne da yake da kake yi yana da meaning bayan shi, yana da ma'ana, amma ba ma'anan nan ne kaman dusin nan shedan ba ne. Nan kagan shi kuma yanzu ga sha ce kaman tun da an ce ka jefe shedan, me yasa kake jefan dusi? Kagan shi kuma an kama shi wurin nan.
You see? You see? Dan uwa Suleiman, kana fahimta?
To filmin nan kuma shi ma alama ne yi. Na yadda na annabi nan gaskiya ne, na yarda da jefan shedan, amma ina son ka gane kamar dusin nan da ake jefa wannan ba shaidan nan kenan ba, ba shi ba ne, aikin nan ne yana da ma'ana bayan shi. Yanzu ka tambaye wani me yasa ka yi kaza, shi ya ce maka kaman ina jefin shedan ne. A shedan shine dusin nan, shi ya ce a ba dusin nan ba shedan ba ne. Shi ka yarda mai shi ya ce maka kai kariya kenan, ka deceive mutane. A
Brother Fuad, bana jin sa.
Me ake jefawa? A me ake jefawa? To in ba ka jefa, shi an ma abin da na bari kenan, ana jefan dusin nan ne. Eh? A'a, ai ka dan wa ba jin ka, ka confuse fa.
Yayi mana magana.
Ka confuse.
Imanin mu za yi rauni har mu ɗauke shi.
Eh, dan wannan ya confuse. Malaba gaskiya confuse. Ga wani kiran nan ya confuse.
Ya confuse.
Salamu alaikum.
Okay.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad, welcome to Kibla FM. Muna maka fata alkhairi.
Neman na muku fata alkhairi.
Malam Muhammad, ko cikin aljanna aka gamu gaban ƙofa aljanna, muryanka shi na gane. Da na ji na gane.
Masha Allah. Allah ya hada mu ya rabbi. Allah ya hada mu
baki da.
Amin.
Malam Abba kuma na gane.
Duka baki ɗaya.
Amin, amin ya Allah.
Amin, amin ya rabbi.
Malam Abba, muna gaishe ku. Allah ya sa mu dace mu duka.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Amin ya rabbi, brother. An yi sallah lafiya ko?
Saboda ni wallahi lafiya lauya kuma wurin daga Qatar.
Alhamdulillah, muna lafiya wallahi.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaki mu da ku duka baki ɗaya.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin, amin. Na'am, go ahead.
To program dai, to Allah sa mu duka mu gane.
Amin ya rabbi, amin.
Kaga akwai wadansu abubuwa ina ganin kamar malamai da su yi muna bayanin shi sosai.
Gaskiya ne.
Amma in baka da ilimin shi sosai, in ka zo kana son ka shiga cikin, in aika yi maka wani tambayoyi da gaskiyan kama ka faɗi.
Ka rikice.
Sosai. Sosai.
Ka fahimce ni, kamar yanzu zancen fimin ga ka gani, malamai da dama sun yi magana kai cewa kamar barna na da yawa cikin, amma ba su ce totally condemn ba ne, ba su condemn shi totally ba. Suka ce barna na da yawa ciki. Saboda irin barnan da suka ce yana ciki ma, in ka duba Sheikh Aminu Daurawa ya invite su, ya yi zama da su yadda za a yi a saya abin, a gyaggyara wasu wadansu kusakuren da ke ciki.
Amma Brother Mohammed, ka san fa Sheikh Daurawa ba da yan fim ya zauna ba fa, da yan TikTok ya zauna. Ka san akwai bambanci tsakanin yan TikTok da yan fim.
Ya kira yan fim kuma, ya kira yan fim kuma.
Okay.
Eh, ya kira yan fim kuma.
Okay.
Ya yi zama da yan fim kuma, ka kai bibiya, ka yi bincike ka.
Eh, a zan bincika. Zan bincika, zan bincika.
Eh, ya yi zama da su, ka fahimce ni. Kuma sun amsa kiran shi, suka je suka zauna da shi, suka tattauna, ka fahimce ni. Domin akwai wadansu kusakurai da yawan da wai suke aikata cikin fina-finai.
A wannan ba shakka.
Da su da shi suka zauna, to sun yi dai magana, amma ban san ya suka gama. Yadda suka zo conclusion to that point nan ban sani ba. Amma sun yi zaman, an ba su shawara irin gyare-gyaren da ya kamata su yi. Malamai da yawa kuma sun yi magana kamar me fim dai gaskiya yana bata tarbiyya. To kaga irin wanga maganganu da suka yi nan, in suka faɗi shi haka suka bar shi, in kai baka sani ba, in kai maka zo ka doki kana son ka kafa hujja da shi, aka yi maka tambayoyi, wallahi ka faɗi ka lock.
Gaskiya ne.
Amma malami da kanshi ya fito ya zo ya kawo hujjan shi da dalilan shi da ayoyin da yake gwada kamar me fim na haramun ne, saboda me, saboda dalilai kaza kaza kaza.
Amma yanzu Malam Muhammad, bari mu yi abin nan direct. Kai kuma ka ce haramun ne, ba mu aya da hadisi kawai.
A ni ban ce maka haramun ba.
A ba ka cikin no.
Ina gan baka
Eh, bai haramta shi ba.
A wasa nake yi, na fahimce ka da
Mun fahimta, mun fahimta, muna jin ka.
Ina wasa ne, Malam Muhammad. Ah, ina wasa ne.
Saboda kaga malamai da kan sun karantar da mu da dama cewa kamar abin da baka da aya ko hadisi kai, baka da wani nassi, kaka haramta.
Haka ne.
Haka yake.
Ka gani shine wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka gani yanzu abin da ba yanzu hakan ga abin da ban da wani aya, ban da wani hadis, ban da hujja kai, malami yayi magana, na doki magana nan ko na gamsu ko ban gamsu ba, tunda bai fito da hujjan nan karara ba, ba zan doki wannan maganan nan ni man je na haramtawa ba. Saboda me? Mutane da kake gani nan kowa daban-daban ne, wani zai yi maka tambaya.
Haka yake.
Da ka sani da kai
Kana jina? Haka yake. Dan uwa Muhammad, kana jina?
Eh, na'am.
Hello? Na'am. Na san dai kana kallon fim ko? Ko dai na tabbata ka taba kallon fim ai ko?
Eh, na taba kallon fim amma yanzu na bari.
Ah, Allah bi mana ka bari da kama ka ce haramun kenan, inda ya zama silence.
Okay, na gane. Okay.
Silence.
Na bari saboda wadansu dalilai.
Okay. To ka gani yana so ya play safe kenan. Domin na'am, na gani.
Haka ne, wato Brother Muhammad, ya kamata ka fito a mutum fa, ka fito sak yadda mu fahimta.
Eh, me
Shin ka ga wasu dalilai wanda ya gani kamar fim bai da kyau shi yasa ka daina gani, ko kuma ya abin yake?
Ka hujja ne, shi yasa ne.
Eh, akwai wadansu fina-finai dai ba su da kyau.
A ba shakka.
Da kyau.
To wasu kuma na da kyau kenan.
Eh, akwai wadansu ba su da kyau, akwai wadansu suna da fahimta, suna da ma'ana.
To yanzu misali dan uwa Muhammad, kamar su wannan masu ma'anan nan sun haramta a tunaninka, ka fahimta, ko kuma kawai su wannan dai shine ai yake ganin abin?
No, suna kaga ni hakan ganna ina da don fahimta kadan da na sani ni kuma game da addini, ka fahimce ni.
Haka ne.
Na'am, ina jin ka.
Shi yasa na kaga ba kowane fim ne ni zan duba ya amfanar da ni ba. Kaga akwai wadansu fina-finai in ka duba kana samun wadansu amfani kadan ciki. Akwai wadansu fina-finai kuma san ba wani, bai da wani amfani.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Shi yasa yanzu misali kamar misali Mr. Fuad ya yi wani ya ba da wani misali da sini Adam A. Zango Sultan.
Eh. Ka taba kallo? Ka taba kallo?
Na taba duba wannan Na kalla.
Yes.
Good. Aha, muna jin ka.
Ka fahimce ni? Ka gan wannan fimin nan, in ka duba za ka gan kamar ga messaging da suke aikawa. Yani ni yadda na fahimci fimin nan ne, yadda na fahimce shi, yani na fahimci fimin ne kamar suna mika sako ne ga yani ma tarbiyya, batun tarbiyya da arziki. Ya kamata ku control wannan lamarin nan. Kaga ni fahimta na ga wannan fim kenan.
Yeah, gaskiya ne.
Yani ni ina da sarauta, kana da arziki, ga sarauta ga arziki, sannan ga talauci ga tarbiyya.
Haka ne.
She yani suna tsoro irin tarbiyyar da suka ma yariya na addini ta zo ta je ta shiga cikin arziki ta zubar da duka. Abinda ba zai amfanar da ita komi ba.
Ka gani? Amma da shi kuma ya gan hakan, shi yana ganin kamar no, inda irin wanga tarbiyyan gani ne ya fi mishi sarautar shi nan da arzikin shi.
Don ka tuna, Ka tuna kuma Malam Muhammad, kafin ya je neman talakan nan da aure, yana da wata mata, matan da yake da shi, kullum ta fitine shi, za ka kai ni Dubai.
bari ya drop wannan.
Kullum wai za ta Dubai.
Ita tana fitinan shi ne. Shi yasa da ya gan wanga irin halayen da ya gan tare da ita nan, shi ya gan kamar, ah, rayuwar nan ma difference ne, akwai difference cikin rayuwar.
Gaskiya ne.
Don wanga ita ma tana takama kamar me, su ma ita ma wani abu ce, tana da su ita, yani rayuwa, irin rayuwar arziki ita ma take so. Shi yasa shi kuma wannan bai gamsar da shi, da ya ga irin rayuwar ita Nafisa Abdullahi nan, shi yana ganin kamar no, yariyan ga zama da ita ya yi daɗi sosai, akwai amfani.
Yeah. Sa'an nan kuma kaga ina Malam Abba, bismillah, muna jin ka.
Ka san wani fim din fa idan mutum yana kallo, Brother Fuad, sai kamar da shi ake. Sai kamar rayuwa kamar aka ɗauka ka tsara fim din. Ka fahimta ko, Brother Fuad?
Gaskiya ne.
Eh, da yawa irin haka yana faruwa. Wani yana cikin situation ma bai san me solution din ba.
Dubai,
Na'am, go ahead.
Ni a taƙaice shan na ganin kamar taƙaice shan na
Dubai, kaga an waye daga Dubai, ana akwai an invest an build, amma at the same time, Malam Abba, suna sa wani limit kan wasu ababa. Ba yin shi kamar yadda ake yin daga cikin ƙasar mu America ko wani wato Canada ko London. Cikin wannan movie nan, matan wai mijinta ya zo da ta irin wannan wurare, ba kullum daga Makka sai Dubai. Wata gaji da wannan. Ta gaji da wannan. Tana so inda za ta yi, ta yi abin da take dama.
Na gane.
Ina ce, Brother Muhammad, ka tuna da wannan ɓangare?
Eh, na tuna da wannan ɓangare duka. Ni dai a taƙaice ba ni abin da ni nake nufi ni, ka gani yanda zancen fim yake, kaga malamai dai sun yi maganan su bisa bisa cewa fim mostly yana bata tarbiyya. Kaza suka kawo hujjoji da yawa kamar yani sinin shaye-shaye da na yani sinin karuwanci hakan ga yanda karuwai suke yin suke yasa wai yara da yawa na koya abubuwa. Kuma gaskiya ne, yara da yawa tarbiyyan su an bar ma fim, domin ka bar yaran ka sagaga, kagan fim zai tarbiyyantar da su.
Duba, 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 wannan shaye-shayen da yaran na ke yi ba cikin fim suke koya ba. Mafi yawancin Ba
Lalle kuwa, ko ba fim wannan sa yi.
Mr. Fuad.
A'a, Abin
A'a.
Sun yi, amma Mr.
duba, duba, yanzu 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 ka duba irin criminals da suke cikin a wato garukanmu cikin Africa inda muke, don wa in ka zo ka ce wai wannan crime nan duka yan film su suka kawo, wani ya je ya kwartanci, wani ya kashe wani, wani
Fuad, ina jin ka. No, ba ba yin abu general.
Brother Fuad, ba ma haka ba, tun kafin ma a san za a fara yin fim, Brother Fuad.
Yanzu ma da kanshi abin da yasa na ce magana Malam Muhammad Malam Muhammad, magana shinga ya yi zufa nan ganga.
Mr. Fuad, ba yin abu general.
Malam Abba, kafin zuwan Kafin zuwan Kannywood, shin ba shaye-shaye a Nigeria ko ana yi?
Na'am, Brother Fuad. Duk abin da ka cina ana yi, Brother Fuad, duk abin da ka cina ana yi a yanzu, to tun kafin fim dama ana yi.
That's what I'm saying.
Wannan shine. Babu wata shekara da aka yi a duniya, ko mu ce a direction a Kano, wani za a ce ga wani time ya zo ko mata ba sa karuwanci, ko kuma mutane wasu ba sa shaye-shaye, ko ba a sata, ko ba a daba. Dama wannan habit ne na dan adam normally. You understand? Don da samu kansa irin wannan gun.
Malam Abba.
Na'am.
Malam Abba.
Ina jin ka, dan uwa.
Fimin da ke da kyau, ana karuwa da shi ko ba karuwa da shi?
Ana karuwa da shi.
Fimin banza kuma ana mutanen da ba suke so suna karuwa da shi ko ba su karuwa da shi?
Akwai masu karuwa da shi gaskiya.
Oh, idan
Shine magana da nake yi. Sai sa na ce maka ba zan yi tufa ba. Saboda na zo da hujja nan.
Haka ne.
Ka mai good point.
A kawo da hujja, kai baka tsaya waje ɗaya ba.
Ka mai ka aje biyu.
Both side nan duka ana karuwa da shi.
Gaskiya ne.
Sosai.
Kowa da irin pattern, kowa da irin pattern da yake so.
Na fahimci point.
Haka ne.
Akwai wani ka je mishi action movie hakan ga bai bukatan shi. Ko ya kai da shi bai jin daɗin shi, yana duwan bai na ga me ake yin ga wanga shirme ne.
Haka ne.
Wani ka je mishi sinin soyayya, ko awa nawa wani ya zauna.
Haka ne.
Wani kuma in ka je mishi in ka je mishi sinin tarihi, Zai zauna ko awa nawa ne, shi kuma ya zauna.
Haka ne. Haka ne. Halayya ce ta dan adam ai. Ka san kowa akwai irin ra'ayinsa.
Abin da yasa na ce kamar
yanzu Malam Muhammad, gashi na yanzu ga muka doki wakokin da ake yi daga arewa, musamman Najeriya ko Ghana ma ana yi, amma dai musamman dai arewa. Kaga in dai ka zo zaman mutanen zango ko ka soma daga arewa ko ya kai wurin za ka soma, domin wurin abin ke fitowa ya shiga Niger, ya zo Ghana, ya je ina ne. To yanzu Ana wakan soyayya kullum kullum kullum, amma a yi kuma ana movie na soyayya kullum kullum, ga rabo kuma ya yi yawa.
Haka tabbas, ba shakka kan wannan.
Wannan kuma za ka ce kaman wannan movie nan shi ke kawo rabuwan, domin kaga movie suna yin shi ne na soyayya, amma ga shi rabuwa kuma ana yi. Wannan kuma wa za a blame?
Eh, abin da ke cikin ne, kaga movie da suke yi na soyayya, ko su masu yin movie soyayya nan da kansu, reality ba su yi wannan abin nan.
To ashe movie nan bai ba shi ke sa abu ya faru cikin gari kenan ba?
Eh, ke dai ai ka tambaya question, ke dai bari, ba muna magana ba. Bari dai in land.
Muna jin ka.
Na gan kaman abin ya so maka zafi ne. Kana wani
Ah, no, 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 bai mini zafi, ina da hujja, ina da hujjoji da dama.
To muna ji.
Akwai ruwan sanyi dai kusa da kai ko dan uwa?
Akwai babban babban sallaja ke kusa da ni, Mr. Abba.
Oh, go ahead to. Eh, ka shigo kibla ne ai.
Refrigerator na yana da girma sosai.
Okay, go ahead.
Movie da suke yi na soyayya suna yi ne saboda mutane su yi kwaikwayo da waɗansu lamura. Amma ka gan shi waɗannan lamuran nan duka, in dai tun gida baka da tarbiyya, movie kawai bai tarbiyyatar da kai.
In tun gida kuma kana da tarbiyya.
Kana da tarbiyya fa.
Movie kuma ya yi bata tarbiyyan kenan.
In kana da tarbiyya tun gida, kai da kanka kana da nasuwa, akwai waɗansu abubuwan nasuwa duka. Shi yasa na gaya maka waɗansu suna select ne fimin da ya kamata su duba. Saboda tarbiyyan ka yasa. Shi yasa kana gan kamar yanzu kamar ka je ka doko wani sinin banza, wani sinin basa, waɗansu abu, ka fahimce ni. Ka gan ba kowa zai duba ba. Wani kuma me ya duba. Ka fahimce ni? Saboda yanzu hakan ga ina da akwai yaran da na taba kamawa daga gida kan phone ne. Ita da kakanta ne suna zama, amma kakan bata san wani hali yariyar ke cikin ba, saboda shan na wurin yayan manta. Isa she na shiga gida, she na je na ga da na shigo daki na yi sallama na ita da kakan, amma kakan ba ta sa abin da she ta wulga phone. Da gani na she ta wulga phone nan bayan gado.
Ta jefa phone.
Eh, ta jefa. Isa she na ce, ah, me ke faruwa ne, ya kika gani no kika jefa phone? Ta ce, ah, Alhaji, ba komai ba ne kana. Na ce okay, ba damuwa. She na je na doki phone nan. Da na buɗe phone nan, la haula wala quwwata illa billah.
Dodu na zalla ke ciki.
Yanzu dodu na zalla, manya-manyan dodu na namiji ne ya send, ya snap gaban shi, ya menene, ya send mata. Na san daga baya ita kuma ta je ta yi me. Ka gane? Ka gane da abin nan ke faruwa ko? Shi sa kowa da irin yanda yake tashiwa. Isan ka tashi da irin waɗannan abubuwan nan, ka gan kamar in ka je ka gamu da irin waɗannan movies nan, sai suna select waɗansu part cikin, suna kara kan rayuwansu, experience da su suke da shin nan. Ka fahimce ni? Amma
maganar kamar mu da muke maganar Kannywood.
Na'am.
Kana ji na? Yanzu ka san cewa akwai ma'aikata guda mai zaman kanta wadda sai ta tace fina-finai kafin a sake shi. Ka san da cewa ba wai kawai producer zai zo ya fim ba ne kawai a zo a sake shi. Ba da kafa ake lamarin ba. Sai an tantance. Sai an tantance.
Eh. To,
yes. Don gudun kada ma wani mummunan abu ya fito.
Sun yarda, wannan ke gwada maka kamar sun yarda kamar mai da nan akwai barna da yawa ciki.
Eh, da ba gaskiya ne. Ko lokacin da aka fara fim din, in zaka ɗauka ba from 2000 ma zuwa
Dalilin da aka doki hukumar da za su yi ta tantancewa kenan, sannan me fina-finan su fito.
Haka ne. Haka ne.
Eh, shi sa na shi zancen fim nan da ina gan kamar in za mu shiga ta haramun da menene nan, na ga mu bar ma malaman mu in suka zo ran da za su zo kan lashe mu musu tambaya.
Ya taimake
Insha Allah. Na san Brother Fuad zai ƙoƙari ai za ka wani malamin a zo mu zo mu masa wannan question din, mu ji me zai faɗa.
Allah da.
Amma fa kowane malami ne fa sai ya ba mu aya fa, sai ya ba mu aya fa ko hadisi fa.
A dole.
In ba haka ba, in misali ne, shi ma ya zo gaya.
Ai dama ba su ba ka haramta abu da ka kawai ka tashi kana haramta abu abin da addini bai haramta, domin addini ya fi mu sani abin da ya kamata. In addini bai haramta ba, kai kana da wani hujjan da zaka zo ka haramta wani abu ne?
Sosai, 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 sosai.
Shi yasa in ka ga in addini bai haramta ban ka haramta abin da Allah bai haramta ba, kai ka zo ka haramta, yani ka fi Ubangiji sani kenan.
A ina.
Ka gani, definitely kaftan on the road.
Lalle, lalle.
Ka shiga wani rough road kenan.
Lalle, haka ne.
Ba mu ce ma dai ka shiga wani rough road.
Haka ne.
Shi yasa na ko malami ne ya zo
Amma fa Brother Mohammed, ina ga ma ko malami ne zo aka mai wannan question din fa, yayi gumi fa. Ya sha wahala fa.
A mu kaga ilimin nan ba na addini nan yana da faɗi sosai.
Gaskiya ne.
In dai malami ne da ya yi bincike bai zufa.
Haka ne.
Ya yi bincike da kyau.
Amma kaga mu saboda ba mu je deep nan ba, malami mai bincike ne bai zufa. Kamar yadda su Dr. Tauhid aka ka tambaye shi question ga bai zufa. Bai zufa.
Eh, gaskiya ne.
Zai maka Zai baka bayani na har bakin ka ya mutu, ke da kanka ka fara Daga
Gaskiya ne. A na yarda da wannan. Na yarda dan na ga akwai lokacin da na taɓa na taɓa masa wata tambaya a wannan gidan na Kibla FM, kai tsaye ce mun ban sani ba, amma bar zan binciko.
eh,
Yes, that's good.
Kaga wannan da ya faru na kalmar, na ji daɗi, na ji daɗi.
To ka gani.
Adalci.
Shi yasa akwai wadansu abubuwa, kaga malamai masu bincike nan sosai da kansu, to su ne irin masu ce ban sani nan ba. Kaga wanda bai bincike bai yadda ya ce maka bai sani ba, shi baka da ka kawai ya ce maka kaza, kaza, kaza.
Zai taka maka mane. Eh, da kai sai gane wasa yake.
A Dr. Tauhidi dai bai zuwa gaya, bai zuwa gaya kai wannan topic.
Mai bincike
Eh, ba zai zo gaya ba, ba zai zo gaya.
Mai bincike yana jin daɗin tambayan da kai mai, kaman ka bari ya karu, shi ma za shi ya duba wani abu kuma yau.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Amma kullum da wanda mai bincike, domin kullum kana ta mai, kagan questions da ake ta mai shi ya tun yi waɗannan duka ya wuce.
Haka ne.
Isa da ka bijiro da shi sai ga ya baka ansa. Amma in ka tambaye shi question da bai sani ba, daɗi ma yake ji, saboda me? Ya shi ya je wani zurfin bincike kuma kan wani abun da bai taɓa bayanin shi ba.
Shi mai karu.
Shi ma ya karu. Kagan tambayan ka ya sa shi zuwa ya je ya yi research kan wani abu.
Gaskiya ne.
Amma irin masu na ce ka ce, kagan shi kuma ya zo, in kana so ka ya baka hujja, bai baka hujja, kuma yana son ka yadda. Kai kuma kana gan kamar tun da ba hujja ba za ka yadda ba.
Amma Kannywood na akwai malamai kuma wuri yo.
Shi yana gan bai zai yadda ba, shi ya ce sai ya ce malam sauke shi.
A malam sauke. Malam sauke shi.
Malam sauke shi.
Wala wanda ga ka zo kana abaici kake yin nawo.
Ka gane?
Abaici kake yin nan.
Ba bai ci nake yi ba. Mr. Fuad, ba mu fada ya kuri. Ba bai ci nake ba. Shi ne ke fadiwa. Domin Mr. Fuad, yanzu misali, ni ne in ka tambaye ni question, in na lock, kaga ina fara kame kame in dai ban son gaskiya.
Gaskiya ne. That's true.
To in na fara kame kame na, in ka ce kamar no, maganar kan da kake ga baka da hujja kaza, sai in ce no, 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 kai ni baka fahimta ba kaza kaza. To in dai ni ke da power, shan ce me? Sauke shi, wanga bai son gaskiya, alhali ni ne ban so. Ka fahimce ni?
Kai Malam Abba, ka ka da abaici yake yi ko baka yarda ba?
Brother Mohammed, A'a, na tuno a akwai wani malami da ya zo ne.
Eh.
Brother kai koma cewa malam sauke shi, sai ce eh, sauke shi kawai, sai ka sauke.
Sai da na ce abaici yake yi. Abaici yake yi.
Abaici yake.
Akwai wani malamin da ya zo ko. Ni ban sani ba.
A Brother Mohammed.
Mun gode maka ƙwarai. Malam Muhammad, Allah baka da alheri.
Brother
Thank you so much. Malam Abba, ai kaga mun kama dan mu abaici yake yi.
Amin, amin, ya rabbi. Na.
Ka gani?
Abaici yake, Brother Fuad.
Eh, yana
Ai na tuna da wannan malamin ranar nan, na yi dariya sosai. Sai ka ce akar makalla sauke shi, sai ce sauke su Brother Fuad.
La ilaha illallah.
Ranar da dariya na goshi.
Eh, ai suka sami wasu na shi mana a sauke shi.
Allah ba mu dacewa.
Ka gani? Eh, mana sauke shi.
Na Brother Fuad.
Malam Abba, kafin mu sallama.
Na'am.
Wannan open discussion mu having shi ne da zuciya ɗaya mu fahimce topic nan.
Haka ne. Haka ne.
Ba maganan duka mu muka faɗi ba, shi yasa muke kiran shi open discussion.
Open discussion, of course. Haka yake.
Kowa ba da abin da ya fahimce, amma an aka kawo magana Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya fassara magana. Shikenan. To yanzu
Dole wannan mutum bai da wani ra'ayi kuma.
Bai da wani ra'ayi kuma.
Shi yasa muka buɗe phone lines. Waɗanda suka kira, ba wanda ya kawo aya, ba wanda ya kawo hadisi.
Hadisi, haka yake.
To ashe yau in muka koma da fahimtar mu, muka zauna kan fahimtar mu, ba mu sake ba. Ba laifin mu ba ne, laifin wanda bai kawo aya da hadisin ba ne.
Haka yake, haka yake.
Haka yake. Shi kawo ayan da hadisi sai muka ki kulawa da shi, to shi ne za a ce an kawo muku aya da hadisi.
Haka yake.
Amma ba kawo
Amma dai tunda muka fara program ɗin nan, ba wanda ya zo ya ba mu aya ko hadisi. Saboda haka ni dai, Brother Fuad, ina nan akan ra'ayina. Ni to me fim ba haramun ba ne. Fuad, ina nan akan fahimta ta har yanzu.
Amma ka kawo maka magana Allah, in ya faɗi ya ce haramun ne.
A ka saki wannan dole ai. Mutum ya saki ai.
Allah. Shikenan, wannan point kenan. Shi yasa nan Qibla FM muna base ne kan evidence ne, hujja. In baka da hujja, to baka da abin da za ka kawo muna kenan. Ko mu da muke yi, muna yin shi da hujja ne on Qibla FM. In baka da hujja, to in ka kira ka zo gaya, ka shigo gaya. Amma in ka zo da hujja, muna karɓa. Muna karɓa. Insha Allah mun zo mu have another episode na open discussion. Akwai wani jarumin film da muka dawo mun kira shi. Shi kuma Ya zo join discussion na, ya so mu ji perspective ta fahimtar shi, domin shi kuma ka san da yawan da suke film daga Kano, ko mu ce Najeriya, arewacin Najeriya nan, da yawa sun san karatu fa.
To shikenan, Brother Fuad. Sosai, sosai da gaske.
Sun san karatu, ba inda zaka buɗe cikin Qur'ani da wasu su ba su karanta, amma Da yawan su malamai ne.
A mafi yawancin su malamai ne. Mafi yawancin su malamai ne.
To amma wasu suka ce wai ba su fahimce ba, suna da karanta ba. To mun zo da cikin su ɗaya mu have a discussion.
Insha Allah.
Mu ji baki mai shi. Mana baba, mun final remarks ka.
To Brother Fuad, ni da abin da yake son ga al'umma ɗaya ne. Duk wata mu'amala dan adam yake ciki, to sun da cewa fa akwai haramci kuma akwai halacci a ciki. Ko aikin gwamnati, ko kasuwanci, ko fim, ko wace irin mu'amala ce ma akwai haramci a ciki kuma akwai halacci a ciki. Saboda haka batun a zo a ware yan fim a ce fim haramun ne gaba ɗaya, to ni dai bana tare da masu wannan ra'ayin. Har sai mun ji malami ya zo ya mana proving, ya ba mu aya ko hadisi, sannan za mu gamsu, sai mu ɗauki fahimtarsa. Brother Fuad, abin da zan faɗa kenan.
Yanzu da zaka koma ka je ka zauna da iyali, ka duba fim da daren ga kenan kuɗi.
A insha Allah, insha Allah ina koma zan nemo wannan fim din Sultan. Shi zan je kalla yanzu.
Masha Allah.
Yanzu nan zan tafi kan YouTube.
In ka kalle shi, na ce mun ji feedback ga, domin gaskiya storyline na wannan movie nan marvelous. Eh, abin yayi kyau.
Ina tare da
Yayi kyau ƙwarai. Mu je mu duba Sultan.
Muna tare.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
Saurara da kuma Malam Abba. Thank you so much. Masha Allah, Malam Abba ya join mu daga bezin shi daga Qatar. Suna na Fuad Umar, mu kuma cikin ƙasar mu United States of America, waɗanda kuka saurara wannan shiri da kuma waɗanda ke Canada, Europe, Africa, South America, Asia, duk da kuka saurara wannan shiri, ina hope dukan ku have a good night. Na ce muku salam.